Anya za mu tsira haka kuwa? ₦200 ta mana yawa a gurin bayar da sadaka, amma kuma ta mana kaɗan a gurin yin liƙi a gun biki ko a gun wata sabga ta duniya. Minti 60 na yin zikiri a masallaci ko a gida ya mana yawa, amma minti 90 ya yi mana kaɗan a wajen kallon ƙwallo. Awa 1 ko awa 2 sun mana yawa a wajen gurin ɗaukar karatu, amma kuma sun yi mana kaɗan a wajen kallon fina-finai. Zaman karanta ayoyin guda 20 na Alkur'ani yakan yi mana ƙunci, amma cikin annashuwa mukan shafe kimanin awa 3 ko awa 4 muna karanta shafukan yanar gizo ko jaridu. A guje muke gaskata labaran jaridu, amma idan an zo fagen Alkur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yawan shakka da tuhuma, musamman idan sun ci karo da son zuciyarmu. Muna da son karanta labaran dariya a Facebook ko a WhatsApp ko a TikTok ko a YouTube, amma da zarar mun ci karo da posting na faɗakarwa ko abin da ya shafi addinin Musulunci, sai mu tsallake. Mukan saka talabijin a gabanmu na tsawon mintoci muna kallo, amma mukan kasa tsayawa na minti 15 muna kallon gabas domin yin ibada. Haddar waƙoƙi ba sa yi mana wuya, amma mukan ga wahalar haddar ayoyin Alkur'ani. Allah ya karɓa mana ibadunmu, kuma Allah ya ƙara mana imani. Idan ka yarda ko ka gamsu da duk wani jawabin da na maka, ka tura wa 'yan uwa musulmai domin duk mu amfana. Na gode. Daga naku IBB Gombe. Na gode.